Shi ne da iko, in Allah ya so ya baiwa Tinubu. Mutum ne da yake da ƙoƙari wajen lissafin aikin da ya yi a Najeriya.
Tawadar karkashi mai wahalar da ɗan ƙaramin ƙolo.
Allah sarki, shi wannan ne ya gaya maka ko? To sai ya koma ta ruwa.
Da baba, yanzu an waye gari 'yan Najeriya suna ta surutai iri-iri a gari.
Da aka yi mai?
Ka san Ibrahim Masara aka gani mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa.
To.
Da kuma gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe. Ya ba Malam Shak Jingir tallafi na naira miliyan 300 uku, miliyan 600 cewa a ba da akawun nan take, kuma aka ce a je a ci gaba da tallan muzulin muzulin na baba.
To shine mutane suke surutu? To bari in gaya ma wani abu da baka sani ba.
Eh.
Amfanin janye tallafin mai kenan, ya koma kuɗin su koma gun malamai. Yanzu zan baka wani misali.
A gaskiya mana dan biri ya kama da mutan, shi yasa suke ta lokoko a gari.
Malamin nan aka taimaka, shi ma zai je ya taimaki wasu ko?
Na baba, ka san wannan kuɗin ƙananan asibiti da makarantun da za su gina?
Shi yanzu ba asibiti zai je ya gyara ba, shi kansa ba asibiti yake ba? In ka raya shi ba ka raya dan adam guda ɗaya, Allah ya ce kaman ka raya duniya.
Ka ce malam yana da gaskiya, ya ƙara tudun lasifika batiri a canja mata sabon zubi.
To ai duk karatun Malam Tinubu ya fi shi ilimi, ya fi shi wayewa, tunda shi yake ba da, kaga yanzu wannan abin da ya bashi ya rayu.
Amma na baba, ba dan ba da mu ɗan yi kuskus a gari.
To mu dan yi kuskus din mana, ba
To da ni da kai mu ɗauko wannan tsarin muzulin muzulin in za a ba mu.
A kansa muke yi, a kansa muke tun da dadewa, sai dai kuma ba mu kai.
Sai dai in ka shigar da ni yanzu da zumba za a bani.
To kai kana da ƙungiya ne? Malam ba da tawagarsa ba? Ka ji ka, ka daina hasada. Wannan abu da aka bai malam ma ai rawa aka yi makoro aka yi masa, Malam Kabiru. Wannan kuɗin fa da kake lissafi miliyan 600, da mai tallafin mai fa motoci ne da shi kawai tankoki, a wata ɗaya mutum ɗaya zai karɓi wannan kuɗin.
Allah sarki malam Jaye, ɗazu na gaishe a waya ana ta nuna shi asibiti ana neman tallafin 10,000.
Shi Jayan?
Eh.
Allah sarki, bai san ni ba ne.
Garba Kore ya sake nanata batun cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu duk wasu taurarin nadi da tarabi da ake bi babi babi babu damuwa sun nuna ya sake ɗarewa mulki a karo na biyu, illa masu kwarmato suna ɓata kansu lokaci ne kawai.
To abokin aiki, mai girma shugaban ƙasa mutunta mutanen Kano a yau, ka san mai girma Hamza Darma Allah ya mai rasuwa.
Allah ji kansa.
Allah ka gafarta Hamza Darma. To mai girma shugaban ƙasa ya ɗauki nauyin karatun iyalinsa da sauran kunji-kunjinsa, ya ce daga nan iya rayuwarsa iya ƙarfinsa.
Amin dai.
To mun gode maka Tinubu, yadda kake ƙaunar mutanen Kano kake ƙaunar mu, Allah Ubangiji ya cika ma burinka na alkhairi. Inna kuskuren ka suke Allah ya gyara maka. Allah ya taya ka ka gyara.
Sai ka tuna min labarin Bala da Isa.
Muna roƙon Allah. To Bala da Isa.
Isa da yake bakin titi, sai ga Bala da mota ya zo wuce, ya tsaye da shi domin ya rage masa hanya, ya ki, ko mota ba kowa, kuma gurin aikinsa ɗaya.
Ai.
Yana tafiya mota sai ta lalace, sai ya ce zo ka tura ma in ta tashin ɗauke ka, ya ce a'a. Haka mutanen duniya suke, ba sa taimakon ka sai ka je kabari.
Isa da Bala ba su yi wa kansu adalci ba, musamman shi wanda aka fara yi wa laifi. Ai ba ka rama sharri da sharri, bai koyi da ma'aiki ba. Ai da mota ta lalace shi aka jaraba, ba mai motar ba, shi aka jaraba. Da ya gane zai tadda shi ce tura masa, ya dage ya tura masa ta tayi bashi da tsiyarsa. Shi ai kaga mai arziki ne, shi ko mai motar matsiyaci ne ko?
Amma cewa aka yi fa ba ni in baka shine tanka, abinda ka shuka shi zaka girba a gona.
Wannan Hausa ce a yi, wannan abin da yi sun zama ɗaya, duk matsiyata ne su, gwara ma da bai ɗauke shi ba. Eh, wallahi gwara ma da bai ɗauke shi ba. Kabiru.
Kaga yana raye ba ku tallafa a iyalansa ba sai yanzu.
A'a, kar kai haka. Ina rayan ka san abin da aka yi, ko gaya ma abu ta tura zai gaya maka.
Ai ko bakinsa baya alama, in dai kun taimaka sai ya fito ya gaya duniya inda yake ƙaunar ku.
Aiko ya fito ya gaya duniya cewa Tinubu masoyinsa ne, shi ma masoyin Tinubu ne. Baka ga jawabin Barau DSP ba ne? Baka gan shi ba? Mai girma sanata Barau da ya fito yi ta'aziyya ya gaya duniya mai girma Hamza Darma masoyin Tinubu ne. Mai girma Hamza Darma masoyin APC.
To da yake kana magana Tinubu yau, maganganun nasa suna da yawa.
To mu je Kabiru.
Amma in tambaye ka.
To bismillah Kabiru.
Mahaucin da baya iya yanka nama, amma ya yadda a yanka ya gasa, wannan yana nuna ƙarfin imaninsa?
Mahauci ya shahara kenan. Ai daman shi yanka nama ba dole ne a gun mahauci ba. Abu uku zai iya hana shi yanka nama, Kabiru.
Na'am.
Abu uku. Ya fi ƙarfin jini.
Ka san dalilin kawo wannan labarin?
Menene yasa ka kawo labarin?
Shahara ce ta shahara a nan.
To.
Cewa aka yi zamu wayar da kan malamai su ringa hudubobi na yi wa mabiya don amfanin sake zaɓar Tinubu, in ji Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, shugaban Izala na Kano.
Sale Pakistan ya cika dattijan arziki. Ka san dalili?
A'a.
Ai shara ake wa Tinubu a arewa. An ce shi ya kawo rashin tsaro. An ce ya hana kaza. Abinda ba a yi kuka da shi ba yunwa. Yunwan ma wani bigidajin sai ka ji ya ce muna cikin yunwa. To kai kake cikin yunwa? Ko ku Tinubu ne ya kawo yunwa? Tinubu da ya karya farashin abinci ko? Ya kuma shigo da abinci Najeriya. Ya kuma ce a shigo da abinci Najeriya. Ya ma cire haraji ga masu fatoci, ya ce a kawo komai Najeriya. To wannan Sale Pakistan ya kamata ya koma ya tuna wa 'yan Najeriya, musamman talakawa, cewa ƙaryar fa da aka yi muku ba gaskiya ba ne.
Ai kuwa bana za ku ɗebi 'yan kallo na baba.
To na nawa muka ɗiba yankan
Ai wani ne ya ce muddin yawa ya gari yana sauraron huɗu ba ana tallan Tinubu, daga ranar ya bar masallacin, haka gobe idan ya koma ya ji, to a ƙarshe fa zai canza masallaci.
To ai wani har yau in kai kalmar shahada ba zai kuma gaisa da kai ba. Suna nan a duniya. Kalmar shahada za ka kawai ce ba ni ba kai. Suna nan a duniya, Allah bai kashe su ba. Ina ruwanmu da wannan? Ya gaba da wannan yake gaba.
To amma maimakon a wajen huɗu ba su ce su yi addu'a Allah nuna musu shugaba na gari, sai a ce Tinubu?
To menene laifi in sun bayyana mutane gaskiya cewa wannan shugaba a tattara a raka shekara 8 ɗinsa, me laifinsa? Wani izaga kuma shi bai da ra'ayi Sale Pakistan?
Alhaji Garba, ba magana ce ta ra'ayi ba. Limamai masu yin huɗu ba fa za a koya yanda za a ce ga yanda za a zaɓi shugaba Tinubu.
To su lamun limaman waye ce ma da su su yi siyasa, waye ce kuma kar su yi siyasa?
Wato bane dai kun shirya sai an aje kaya a hanya na baba.
Ka ga kiyayya ka dinga takaitawa, ka riga adalci. Wallahi ka riga adalci. Duk faɗin duniyar nan da bangonta da ta, rana ɗaya mala'ika hannu zai mika ya taɓa wancan bango, ya taɓa wannan bango ko?
Na baban gaya ma wata magana.
Amma Allah da ita shi ya ce ɗan adam na halicce shi da daraja, ɗan adam yana da daraja. Gaya min magana da zaka gaya mini.
Idan an yi iska a gari kuma an yi sanyi a gari, kifin da ke ruwa shi ma na jin sanyi.
Eh, haka aka ce da kai?
Kai ma ka sani na baba.
To baka san ruwa ba. Duk lokacin da sanyi i tsananin sanyi, in ka shiga ruwa da me zaka ji? Ai wata baiwa ce ta Allah wannan. Idan zafi kuma in shahara zafi i zafi, to ruwan kuma sai ya baka sanyi. Ai shi ruwa rahamaniya ne, ni'ima ne Kabiru.
Wannan shine so nake ka rubuta an ji me zaka ce.
To rubuta na sarkin rubutau.
Kana kallon wannan tsarin naku zaɓen Tinubun shine rahamaniya kenan?
A'a, mu ba mu ma maganar rahama a zaɓe ba, ba mu gaya maka ba. Kai wata magana ne can da baka
To ku ba limaman su yi addu'a Allah nuna musu hanya ɗorariya mana.
Limamai ko su suka hanya ɗorariya. Dan muna ganin girman su kuma muna kyautata musu. Ga yana hasada kuke musu, ana sallama su, ana kyautata musu. Ko ba komai dai su malaman sun san gaskiya ai.
To amma ga wata karin magana ɗan Hausa.
To wanne ne wannan?
Akuya ce za ta shiga lambu sai ta nemi izinin mai lambun, sai ba ta izinin ganyen da za ta ci. Amma da ta je sai ta ki cin wanda ta nemi izini, ta ci wani daban. Shin mai lambun yana da ikon ya kama ta ya yanka ya tsire ya cinye a basa?
To wannan sai ka kira mai lambun. Amma dai ita akuya an ka kallace ta koya take a matsayinta na dabba, ai shugabanmu ma Annabi Adamu ya yi irin wannan ko? Duk wannan rayuwa da kake ta so ka kakalo wani abu sai ka kushe APC, ka kushe Tinubu, to wayanka ba naka ba ne. Kana dabara. Duk abin da za mu je mu dawo mu bar Allah da kayansa.
Ringa ɗora min buhun kusa ba gamo, in na ga sako na gaya maka ringa dawo da shi kaina.
To saƙon da kake da kaga saƙon kake gaya min, ko wani sako zaka gaya min Kabiru? Ai kaga ai fadar mutuwar Audu ko? Fadar mutuwar Yawwa, Audu ne matarsa ta mutu ko?
Ya ne faɗa mutuwar Audu na baba? Na'am.
Kuma ana bin ta bashi, ana bin sa bashi. Daidai zai je ga wa surukansa wato wance ta mutu, yaga wanda yake bin ta bashi sai dawo. Har aka yi sutura aka binne ta ba ga iyaye ba. Da suka ji labari suka ce to mu zuwa muka matsi ne muka ba zuwa muka yi mata aziya ba. Saboda ko ba komai ma mu ba mai yarda da mutuwar ta ba. Ka gani? Da ita sai ya ce to Allah ya hana ka je gun mai bin ka bashi, ka kuma je kai haɗu da shi ko a masallacin Juma'a. Haka musulunci ya ce ko?
Hana baba.
To na to faɗar mutuwar matata na gawa na ƙofar gidanku. Ku ya zo gunku ina takara akan bashi na koma na hakura. Amma dai ni na tabbatar matata ta cika da imani. Bashi ku hanji ne ana bin kowa. To wannan kalami sai suka ce to sun karɓi wannan kalami amma dai bai zama dattijo ba. Tunda ya zama dai su ba bisa abin da ya kamata ba. To kaga sharrin bashi wannan sharrin bashi ne ko Kabiru?
Na baba, ga wata 'yar tambaya.
Duk wanda ka gan shi a duniya yana ƙoƙarin ya rama bashi, ka dinga taya shi addu'a ya rama bashi. Malaman Najeriya sun san girman wannan tsari. Bashi suke biya su ma bashi ake biyan su. Kuma duk wanda yake ƙaunar wannan tsari to Tinubu yana ƙaunar sa, jam'iyyar APC tana ƙaunar sa.
To amma taron tumaki makiyayi na da ilimin sanin abin da suke tattaunawa?
Yana da sani mana. An sun kan sun yi kukan ruwa yana gane ruwa suke so ko? A to me yasa yake gane an je in yi ban ruwa? Ka tambayi dan Fulani ko ka tambayi
Abin da ya bada mamaki, limami mai huɗu ba ne yake magana ta siyasa.
Eh, to ai ta zama ta can ba inda
Aka ce ba taɓa naɗa DG mai tasiri irin Sanata Yari ba, in ji Malam Shag Yusuf Asadus Sunnah. Ya kuma ce yana nan kan matsayinsa ba zai janye kalamansa ba, iya suka da za a yi masa.
To ai ba ƙarya yi ba, ba ƙarya yi sai a ce yayi abin kunya a Najeriya. Ba ƙarya yi ba, ita ƙarya ce yayi abin takaici ko? Malami yayi ƙarya. Abin da ya faɗa ba ƙarya yi ba, kai dai wanda ba sa ƙaunar Yari su ne za su ji babu daɗi.
Amma yanzu da labarin kabali da ba a ba da yanda ake warware su in ta faru bai fi wannan labarin armashi ba na baba.
So nawa ya faɗi wannan ta nan fa somo har ya zo kan maganar ka, kuma in yayi misali da kai laifi ne?
Ai ta nan ya somo kabli da ba'adin. Haka kawai aka karatun yau ya fara a kan Abdulaziz Yari ya fara faɗakarwa. Kabiru, ai ta nan ya somo, kuma Allah bai hana misali ba.
Wato dama an ce bana za ku yi aiki da allon ƙarfe, kowa sai kun kara shi gaban wuta.
To za mu kare mutane gaban wuta, to sai su ta kansu, kowa ya gudu, abinda kalmar nan ta masu gudu su gudu ko? Kabiru, to inda za mu kare mutane a gaban wuta wa zai zauna? Kai dai ka kara ka ga Allah shi ne da iko, in Allah ya so ya baiwa Tinubu, amma duk masoyin Tinubu masoyinmu ne, muna tare da shi. Tinubu muke a Najeriya, abinda muka
Ga wani abin mamaki.
Na me?
Shugaba Tinubu ya ce mafi alƙawuran da ya ɗauka wa 'yan Najeriya ya cika su.
To ai shi ya san aikin da ya yi a ƙasa. Ko ran nan da muka dinga lissafin da kai aiki a shi a arewa maso yamma, arewa maso gabar, nawa muka ƙirga. Shi ya san nauyin aikin da ya yi. Mutum ne da yake da ƙoƙari wajen lissafin aikin da ya yi. Abin da ya fi damun Najeriya rashin tsaro, a nan ne bai ci nasara 100% ba. Amma ko a nan ya ci kaso 60 cikin 100. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a Najeriya.
Tawadar karkashi mai wahalar da ɗan ƙaramin ƙolo.
Allah sarki, shi wannan ne ya gaya maka ko? To sai ya koma ta ruwa, ya bar ƙarƙashin, ya sa ruwa zalla, ya Amma dai ko karkashi ya bushe za a gan shi, shi ko in ya zana ruwa in ya bushe tare za su bushe da rubutun, ko?
Kai da baba duniya almara ne. Na baba, yanzu an waye gari 'yan Najeriya suna ta surutai iri-iri a gari.
Da aka yi mai?
Ka san Ibrahim Masara aka gani mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa.
To.
Da kuma gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe. Ya ba Malam Shak Jingir tallafi na naira miliyan 300 uku, miliyan 600 cewa a bada akawun nan take, kuma aka ce a je a ci gaba da tallan muzulin muzulin na baba.
To shine mutane suke surutu?
Ai sai ma na sa sun ji domin su ci gaba da jaje a gari.
To ka sa an ka sa sai in maka bayani kuma.
Eh, na baba, ka ji yadda abin yake.
Malam, nima na ba da naira miliyan 300 a ba da akawun, gobe za a sanya insha Allah. Akwai ɗan uwana gwamnan jihar Yobe ya ba da miliyan 300, za mu sa maka miliyan 600 insha Allah.
Allah saka da alheri. To bari tsaya a nan. Jama'a, sunan Pocin University aljihun Alhaji Sani. To ni ilimi nake so a kafa wanda da musulman da wanda ba musulman ba za mu yi nasara. Allah zaunar da Najeriya lafiya. Allah zaunar da duniyar musulmi lafiya. Kafirai da suke mana cuta, Allah ya buɗe musu ƙofa su musulunta. Muslim, Muslim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
To bari in gaya ma wani abu da baka sani ba.
Eh.
Amfanin janye tallafin mai kenan, ya koma kuɗin su koma gun malamai. Yanzu zan baka wani misali.
A gaskiya mana dan biri ya kama da mutum, shi yasa suka taɓa lokoko a gari.
Yanzu wannan jita-jitan da ka ji ana ta gunaguni ba malamin nan aka taimaka, shi ma zai je ya taimaki wasu ko?
Na baba, ka san wannan kuɗin ƙananan asibiti da makarantun da za su gina?
Shi yanzu ba asibiti zai je ya gyara ba, shi kansa ba asibiti yake ba? In ka raya shi ba ka raya dan adam guda ɗaya, Allah ya ce kaman ka raya duniya.
Ka ce malam yana da gaskiya, ya ƙara tudun lasifika batiri a canja mata sabon zubi.
To ai duk karatun malam Tinubu ya fi shi ilimi, ya fi shi wayewa, tunda shi yake bada, kaga yanzu wannan abin da ya bashi ya rayu.
Amma na baba, ba dan ba da mu ɗan yi kuskus a gari.
To mu dan yi kuskus din mana ba
To da ni da kai mu ɗauko wannan tsarin muzulin muzulin in za a bamu.
A kansa muke yi, a kansa muke tun da dadewa, sai dai kuma ba mu kai.
Sai dai in ka shigar da ni yanzu da zumba za a bani.
To kai kana da ƙungiya ne? Malam ba da tawagarsa ba? Ka ji ka, ka daina hasada. Wannan abu da aka bai malam ma ai rawa aka yi makoro aka yi masa, malam Kabiru. Wannan kuɗin fa miliyan ɗari shida
Yanzu kana nufin ni ma idan da gaske na ɗau muzulin muzulin za ku bani rabi?
Wannan kuɗin fa da kake lissafi miliyan 600, da mai tallafin mai fa motoci ne da shi kawai tankoki, a wata ɗaya mutum ɗaya zai karɓi wannan kuɗin.
Allah sarki malam Jaye, ɗazu na gaishe a waya ana ta nuna shi asibiti ana neman tallafin 10,000.
Mutum ne fa- Shi Jayan?
Eh.
Allah sarki, bai san ni ba ne. Allah ya sa ya san ni. Wallahi da ya san ni da na bashi. Ka sani Kabiru, wannan abin da ka gani.
Na baba kaji ana neman 10,000, kaji ana bada miliyan 600 a gari.
Da fa ɗan kasuwa ne zai gida mai gidan mai guda 10 sai tankoki 100 ya dinga karɓar kuɗin tallafi, babu baya sai da man. To in mutum ya yi zuciya shi ma bai nasa malamin mana.
Limami a maleji karuwa a gidan gaba, anya an take gaskiya?
To motar ta karuwa ce, in ita Allah ya baya za ka yi, karuwa ce mai motar, kuma in malam ya zauna kan inji ma ya alfarma ta yi masa. Wani abu ne? Ka ji ka dole ce akai da kai dole in kai karatu sai ka yi kuɗi? Bari in gaya ma wani abu. Wannan malamai na Najeriya na APC mun saka musu da halacci. Ai muna ta ba da shawara. Wallahi duk malamin da yake mu wallahi ba zai kuka ba, ya mun taimako. Kuma yanzu wannan malamin da ka gani ya je zai yi sauka sama da 1000 yanzu akan Najeriya ta zauna lafiya. Ba ka da abin yi ne mai wani wurin kwakwa nan zaka tsaya kan zuciyarka ta hau, jinin ka ya hau, ka zo kana kumbura zuciya. Tunda ka ga 'yan Najeriya dai alkhairi Tinubu.
Ai labarin ne ba daɗin ji cin kuna makwaɗi.
Alkhairi masoya Tinubu suka yi. To mai malama ya kyautar miliyan 300, Allah na tuba a Dabaiza.
Ibrahim Masari yake ta miliyan
Zan tafi Katsina, zan je Yobe, zan ji ra'ayin al'umma gari.
Je ka jiyo, in ya so in kun taya dawa ku dawo da gora mu ga yadda zamu da ku. Ai gari dai namu ne, garin ku ne.
A nan ba tsohon gwamna Bindo na jihar Adamawa ya koma APC, na ce shi ma tana jika.
Ka ji gaskiya, sannu Bindo, sannu da zuwa Bindo. Bindo ku ne siyasa Adamawa. Bindo na ruba da Bindo da Tinubu. Mun maka maraba Bindo.
Ya gana ɗaki ya zuba yana ga kwano a rufa.
Kwarai kuwa, to ai shikima ce, ai ya gano gaskiya ne. Shi kuma in ka koma kuma Da ai na yi rushe ɗakin, da ba gun ɗakin ya rushe ba, gun da ɗaki ya rushe ba tunanin ya rushe aka gina ya rushe, sai yanzu za a sake wani.
To a nan za a rufa ɗakin ya faɗi na baba.
Wannan yasa kuma ba haƙura ne.
Ai kwadin mai jimirin neman kwatance a wajen bako wata ran zai bata.
Ai kwa duk mai hasada da kansa zai ci ubansa ko a ina yake a duniya. Domin Allah ne zai ɗau matakin hukunta shi wallahi kuwa.